Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa a kan decoder Star Times ta NTA a kan mita 470 da kuma mita 170. Shirin da zai zo muku har ila yau wato a gidajen rediyon Vision FM Abuja mai watsa shirye-shiryensa a kan mita 92.1, kuma gidan rediyon na Vision a Kaduna, Kano da Sokoto birnin Shehu. Shirin da ni Muhammad Isiyaka Usman na shirya zan kuma gabatar. A yau shirin ya gayyato muku wato babban bako. Bako wani ba ne, babban bakon namu a yau shine wato Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mataimakin ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a shekara ta 2019 a jihar Kanon Dabo wato da ke Najeriya. Shirin da zai yi tsokaci dangane da dambarwar da ta taso ta kunno kai wato a ƙoƙarin lalubo jagorori ko kuma shugabanni na jam'iyyar PDP da aka yi a Kaduna a ranar wato ainihin 4 ga wannan wata na Afrilu a shekara ta 2000 da wato ainihin 21. To bari mu tsunduma kai tsaye wato tare da babban bakon namu wato Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Comrade Aminu Abdulsalam, barka da shigowa wannan zaure na musamman. Wato abin da ya faru a ranar 14 ga watan Afrilu na wannan wata da ke tafi muke ciki, wato ya ɗaure wa 'yan Najeriya kai idan muka duba. Jam'iyyar PDP wato a baya an san jam'iyya ce da take da tsari misali wajen tafiyar da al'amura, musamman idan aka yi la'akari da bayan shan kaye da ta yi a 2015, kuma kusan yadda al'amura suke tafiya a lokacin an sa rai ba za a ji wata ƙura ko wata dambarwa ta taso a cikin jam'iyya ba. Wato kusan abin da ya faru a Kaduna dangane da zaɓen wato shugabanci da shugabanni na jam'iyyar na wato yankin arewa maso yammacin ƙasar nan kusan ya ɗaure ma 'ya'yan jam'iyyar kai da kuma 'yan Najeriya wato idan muka ɗauka a fuska ta gama gari. Comrade, me ya faru ne haƙiƙanin gaskiya dangane da wato ainihin wannan dambarwa da ta taso wadda ta matuƙar kulle ma wato al'umma kai, hatta mu kusan 'yan jaridu ba mu fahimci haƙiƙanin wato al'amuran da suke tafiya a nan ba, kuma akan haka ne yasa muka gayyato ka cikin wannan shiri don ka warware mana wato ainihin kawuna dangane da wannan batun dambarwa.
To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To amma kamar da ka faɗa, wannan abin da kana iya cewa dambarwa da ta faru a Kaduna abin takaici ce ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda ka faɗa, 'yan Najeriya talakawa da 'yan jam'iyyar PDP musamman ba abin da suke tsammani ba kenan, ba abin da za su so gani ba kenan, ba abin da za su so su ji ba kenan. Abu ne abin takaici ƙwarai da gaske wanda babu komai a cikinsa illa tsananin son zuciya da wato gadara da ƙoƙarin yanda muke so ko yanda muka ga dama haka za a yi, ko an so ko an ƙi, ko me zai faru. Wannan yanayi da muka shiga a Kaduna, kamata ya ce arewa maso yamma, shiyar arewa maso yamma na jam'iyyar PDP ya fitar da wato ko ya ba mara kunya. Na farko dai wannan shiya shiya ce da ke ƙunshe da jihohi bakwai. Shiya ce da take ƙunshe da wato masu zaɓe, masu ƙuri'a, take ƙunshe da ƙuri'a mafi yawa da girma a tarayyar Najeriya duka. Shiya ce da ko shi shugaban ƙasa mai ci na yanzu Ƙari da cewa daga wannan shiyar ya fito, ita ce ta bashi ƙuri'a mafi yawa. In ka ce ita ce ta bashi kusan rabin ƙuri'unsa na ƙasar ma duka baki ɗaya, na ganin ba ka yi wato zankan ba. Saboda haka shiya ce muhimmiya. Na farko, shugaban ƙasa da ke zaune yanzu ke kan karaga daga wannan shiyar ya fito. Na biyu, shiya ce take rijiya ta ƙuri'u masu ɗimbin yawa, kuma shugabanni da yawa sun fito daga wannan shiya a baya, na soja da na farar hula. Kenan ya kamata a ce wato tafiyarmu da takunmu na siyasa ya bambanta da na sassa daban-daban na Najeriya, kuma ya zama cewa mu ke ba da samfurin takun siyasa a wannan nahiya ta arewacin Najeriya da kuma Najeriya ma baki ɗayanta. To, kamar yadda abubuwan suke, jam'iyyar PDP ta ɗan sha wuya, ta sha kashi a wannan shiya tsawon shekarun nan 6 da suka wuce. Ta kai cewa a jihohin nan guda bakwai, da ƙyar da jibin goshi aka tsira da jihohi guda biyu. Ɗaya zaɓenta ka san irin yadda aka yi, kowa ma ya san irin yadda aka yi. Ɗaya kuma zaɓen ma kusan an yi an gama, saboda wasu dalilai da suka faru a cikin jam'iyya mai mulki da abubuwan da aka yi na son zuciya, aka zo aka ƙwace zaɓen ma aka miƙa wa jam'iyyar PDP bayan da za a yi. To, a jihohi bakwai kana da biyu, kuma waɗannan guda biyun ko ragowar guda biyar ɗin manyan jihohi ne. A cikinsu kana da Kano, Kanon da tafi kowace jiha yawan al'umma a Najeriya, kuma sakamakon wannan ita ce tafi kowace jiha yawan masu zaɓe a Najeriya. Kuma ko shakka babu, duka mai kallonmu da sauraronmu ba zai mamaki ban aka ce wato wayewa da gwaninta ta siyasa a hannun talakawa na jihar Kano ya fi na kowanne kusan jiha a yammacin ko arewa maso yamman Najeriya. Kenan in ka ce wato talakan jihar Kano ya fi wato sauran talakawa na wannan sashi namu na arewacin Najeriya ƙwarewa da fahimtar siyasa, duka wato kana faɗa abin da shine haƙiƙanin gaskiya. Duba da wannan, duk ya kamata duk abin da za a yi a dinga sara ana duban bakin gatari. Mun shiga zaɓe 2019. Kafin mu shiga zaɓen nan, jam'iyyar PDP a jihar Kano tana nan, an san irin rayuwar da ta yi, ta kai ko zaɓe ba ta iya shiga kowane mataki ma, kuma ana zaune ko kansila ɗaya ba ta da shi. Irin yadda muka shiga cikin zarafin jam'iyyar PDP, tawagar mu ta 'yan Kwankwasiya muka shiga, aka motsa tsarin, aka girgiza, muka yi takara a shekara ta 2019, aka ci zaɓe. Domin me cin zaɓe? An ba da sanarwa ta musamman ta gwamnati, hukumar zaɓe ta ba da sanarwar adadin ƙuri'u na ƙananan hukumomi 43 daga cikin 44. An yi shelar sakamakonsu, kuma an gama wannan shela muna da tazara ta ƙuri'a 26,647 da muka ba wa jam'iyya mai mulki ta APC a jihar Kano. Kuma local government ɗin da ake jira, ita ma ana da sakamakonta a hannu. Muna da tazaran ƙuri'a tsakaninmu da su na ƙuri'a 15,000 a wannan ƙaramar hukumar. Amma saboda yanayi irin na Najeriya, saboda bukatu na masu son zuciya, aka zo aka yi ganganko ana ganin cewa APC in ta rasa Kano ta samu matsala a arewacin Najeriya. General Muhammadu Buhari in ya rasa Kano zai ji kunya, an tsokane masa ido. Duka dai tarkacen labari iri-iri da zantuttuka, wato na in kana bin doron demokaradiyya na soki burutsu, aka ɗauke su, kuma hukumomi suka tashi tsaye kamar yaƙin duniya.
Ƙiri-ƙiri a idon mutane aka rinka saran mutane, ana korar mata daga gurin zaɓe, aka kawo wato gungun wato 'yan ta'adda, 'yan ta'adi, 'yan daba suka haɗu, ga 'yan sanda suna kallon su akan kyamarori, har yanzu ga su nan a cikin wayoyinmu. Ana taiwa mutane ta'addanci, wani an sare mar hannu, wani an sare kunne, wata matar an kada ita, an tuɓe mata kayanta a ƙasa irin ta Kano da al'adu da addini duka ba a kallon su, kuma ba a jin kunyar Allah, ba ta ma'aiki, ba a jin kunyar duniya ma tana kallon abin da ake. Amma saboda sun riga sun yanke hukuncin kawai ko me zai faru ya faru, ba za a saki Kano ba, za a yadda cewa an faɗi Kano ba. Haka aka yi ƙiri da muzu aka zo zaɓen nan na 2019, aka sa masa jack, an faɗi an shelar sakamako na ƙananan hukumomi 43 daga cikin 44, mun ba su tazara ta 26,000 da wani abu. Ga wacan 15 da already kowa ya riga ya san cewa an yi zaɓen, ga sakamako a hannu.
To kuma
Amma aka zo wannan mazaɓa ta Gama, aka kakare zaɓen, aka hana gaba, aka hana baya. Mataimakin gwamna na lokacin, mataimakin gwamna da kwamishinoni guda uku suka taho takanas ta Kano da rakiya ta jami'an tsaro, suka faɗo ɗakin taron nan, suka yi kace-kace da takaddun zaɓe saboda kurin a kakare zaɓen. Hukumomin tsaro gaba ɗayansu suka mara musu baya, aka yi wannan aka gama. Mu da matasanmu mu muka kama deputy gwamnan da hannu da hannu, da shi da kwamishinoninsa. Amma saboda sha'ani na Najeriya aka ce wai wannan an ma zo an wuce, wai ma an zo an sake wani zaɓen, an zo an abin sai an sake zaɓe na wannan mazaɓar. Duka bayanai, duk abin da za a yi a duniyar nan mun yi. Saboda haka aka shirya da ƙarfin tsiya, aka bankara, aka turmushe, aka yi wannan, aka zo aka yi wani ƙirƙiro wata shegantaka wai shi inconclusive. Inconclusive ɗin nan kuma shi kenan ya zama sabon shakiyanci, sabon makami na murɗe zaɓe a tarayyar Najeriya.
To Shin menene darin gamin wannan shimfiɗa da kai da abin da ya faru a
Wannan ina tafi kan hanya ne. Wannan aka yi aka gama, aka zo aka ƙaƙaba mana gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, gwamnatin APC, zulman babu abin da ba a yi ba. Kuma nan kotu mun taho tun daga ƙasa har sama. To kuma dama ka san taken kotunan Najeriya tsawon lokaci, manyan mutane ma suke faɗa cewa kar ka bari a kai ka, kar ka bari ka kai ƙara, gara kai a kai ka. Wato ma'ana dai kawai talaka ba shi da wani wato sa rai a cikin kotuna, ba shi da wani kwanciyar hankali, ba shi da wani nutsuwa. In dai kotu zai tafi, shi ya yarda cewa in ya je kuma babu abu. To kamar yadda aka haka dai muka taho muka je dan dai a cika sa abu nan ɗin. Duk wani mataki muka ɗauka har muka je kotun ƙoli, an murɗe, an ƙwace, an ba su. A cikin tafiyar da muke yi akwai mutanen da suke kiran kansu 'yan gungu na gidan wani tsohon ɗan siyasa Aminu Wali a jihar Kano. Su suna ganin cewa su suka yankewa PDP cibiya, su ne kwarkwata da tsumman PDP, idan babu su ma kamar ba jam'iyyar. To yanda suke ganin sun zama kwarkwata da tsumman PDP, haka suke ta yi mata azaba. Wannan duk dambarwa, wannan duk gwagwarmaya da ka ji na faɗa, da yanda aka tafi, da yanda aka ƙwace zaɓen ƙiri da muzu, duniya na kallo, da 'yan jarida da talabijin da wayoyin zamanin nan da social media, haka aka turmushe aka ƙwace, ba jin kunyar Allah, ba ta ma'aiki, ba jin kunyar al'ummar duniya ma da suke kallon mu da irin darajar mu da meye makomar abin ɗinmu a idon duniya. Aka yi aka zaka ga hukumomi na duniya masu bin sawun zaɓuka sun yi rubutu mai kaushi akan irin abin da ya faru a jihar Kano da ta'addanci da tashin hankalin da aka gwada wa masu zaɓe da abubuwa iri-iri. To waɗannan mutanen na gungun gidan Aminu Wali su ne kuma Da su aka haɗa aka yi wancan jam'iyyarsu. Mu 'yan jam'iyyarsu muna takara, dama sun ta kai mu ƙara tun a primaries, tun kafin primaries sun har aka yi primaries, har bayan primaries muna da maganganu da su a kotu. Saboda haka kai tsaye dama da suka fito APC suka zaɓa, APC suka yi wa aiki. Duk abin da za su yi a duniya su ga APC ta ci zaɓe sun yi, illa dai bata ci zaɓen ba. To kuma sun taimaka sun raka da tafi da guda da aka ƙwace.
Wato kana nufin gangar jikinsu ce a cikin jam'iyyar PDP, wato ruhin suna jam'iyyar APC?
Kamar ma ba gangar jikinsu ba ce, kamar riga suka rataye kurin a cikin PDP suka fita, kullum ka zo ga rigar su nan, kullum ka zo ga rigar su nan. Domin da gangar jikin ma lokacin ai kana gudun wani abin da zai faru a gurin ya kwarzane ka.
Wato rigar maita dai kenan.
To kaga sun aje mana rigar maita, ita kullum ake nuna ga rigar su nan a ciki. To wannan yanayin da shi muka taho, aka gama wannan muka tafi kotu. Ko kotu muka je, mutanensu suna gurin mutanen gwamnatin Ganduje, gwamnatin APC, inda suke zama nan za su tafi su zauna tare da su. Har aka yi aka gama, aka zo za a yi shugabancin jam'iyya, aka zo aka shiga zaɓe, muka kafa shugabanci tun daga ward, ma'ana mazaɓa, zuwa local government, zuwa jiha. Ba mutumin su ɗaya da yake da kwarjini, yake da irin muhibbar da ake buƙata da zai iya tsayawa a kowane mataki na zaɓe ya fito ya ci zaɓensa a jam'iyyar. Muka zo muka kafa shugabanci na jam'iyya, sun shiga sun yi ƙara, su suka hana mu yi zaɓen mu akan lokaci mu gama, suka tafi kotu, aka ba da umarnin dakatar da zaɓen har aka yi ta abin nan, sai bayan wata 7 aka samu kotu ta janye wannan umarni na dakatarwa, domin ta yanke hukuncin cewa ba su da gaskiya. Hukumomin jam'iyya, shugabancin jam'iyya na ƙasa sun kafa kawa Kano shugabanci na caretaker, sun kai wannan caretaker ƙara, an kada su. Ana cikin wannan aka sake rushe waɗannan ma aka sake kafa wasu jam'iyya, saboda dalilai irin na jam'iyya da tafiyar siyasa da yanayi, suka sake kafa wasu sababbin shugabanni na riƙo. Su ma wannan suka tafi suka kai su ƙara. Shi ma wannan aka taho har nan Abuja aka kada su. A nan Abuja suka yi ƙara, saboda an gaya musu wai akwai wani alƙali waye waye, in sun zo sun same shi shi zai musu. To suka zo dai a nan Federal High Court Abuja aka sake kada su. Sun je appeal mun kada su, na nan Abuja na nan Federal High Court ɗin ma sun tafi. So su maganar wato yaƙar jam'iyya da jagorancin jam'iyya ba sabon abu ne a gurinsu ba, kuma ba wai mu a Kano suke wa ba. Jam'iyya ta naɗa caretaker kwamiti sau biyu. Duk caretaker kwamitin nan ba wanda suka yarda da shugabancinsa, kuma ba wanda ba su yi ƙara ba, kuma ba wanda ba a kada su ba.
Amma kun taɓa zama a wani lokaci misali?
Ina zuwa. Ina tafi kan wannan. Wato duka waɗannan suna tafi. Jam'iyyar kanta ta ƙasa sun yi ta yin ƙararta hawa-hawa aƙalla sau biyu. Mu sun yi ƙararmu sau biyar. Duka kuma ba guda ɗaya da suka ci. Dukan muna da hukunce-hukunce na kotuna. An bi, an bi, an bi, an ce ba ku da gaskiya, ku daina irin wannan. Kowanne wani alƙalin kamar ya ɗauko bulala ya zane su. Duka an yi an gama, amma dai har yanzu ba su yarda da cewa annabi ya faku ba, ba su yarda Allah ne yake yin yanda ya so sanda ya so ba. To wannan shine, saboda haka duka matakan da aka je na kotu, kaga ba mu kaɗai ba, jam'iyyar kanta a ƙasa ta san abin da suke. Zaɓen local government da aka yi yan watanni da suka wuce, farkon shekarar nan, jam'iyya ta jiha ta zauna saboda labaran da muke da su sahihai, an shirya guraren kayan aikin ma ba za a kai gurin zaɓen ba. Muna da cikakkun bayanai na matakai da gwamnati ta shirya za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Saboda haka muga da mu wahal da 'yan takararmu, da mu wahal da mutanenmu, da mu zo a ta tada ƙura, a ta kici-kici wanda ba zai yi wata rana ba. To zaɓe ba za mu shiga zaɓe ba don ba mu yarda da sahihancin shirye-shiryen da aka yi na zaɓen ba. Mu a matsayinmu na jam'iyya.
Haka.
Kuma muka gaya wa jam'iyya ta ƙasa, kuma ta yadda, ta kuma ba da sanarwa daga ƙasa cewa jam'iyyar PDP a jihar Kano ba za ta shiga zaɓe ba. Amma mutanen nan, gwamnatin Kano ta ba su ɗan wani mata'i, layi simino layi guni, haka suka zo, ba sa jin kunyar kowa, ba sa jin shakkar jam'iyyar ma, kuma ita hukumarsu ta zaɓe ba ruwanta da doka.
Ta ce su bata sunaye, suka bata sunaye, suka ce su za su shiga zaɓe, suka shiga rediyo, aka ba su kuɗi, suka je suka buga fasta, suka yi waye. Duka wannan cin zarafin jam'iyya ne, cin fuskar jam'iyya ne, zubar da mutuncin 'yan jam'iyya ne da jam'iyyar, kuma jam'iyya ce ta ƙasa ba ma mu ba. Don matakin da muka yanke hukunci ba za mu shiga zaɓe ba, mu isa mu zartar da shi ba sai mun gaya ta ƙasa. Kuma ta ƙasar ta zauna ta yi nazari, ta sa aka ba da sanarwa cewa PDP a jihar Kano ba za ta shiga zaɓe ba. Amma duk da haka suka yi fumfur, suka tafi, suka je suka shiga zaɓe. Wannan duk shi ne wato abin da nake son dama in baka na shimfiɗa na meye ma da masu waye ake yin zarafin rigimar, su waye su Aminu Walin, su waye su Sanata Bello Hayatu, su ne dai jagorori na wannan gungu na gidan Aminu Wali. To wannan shine matakan da suke, shine matafiyarsu a cikin jam'iyyar PDP ya zuwa yau ɗin da nake magana da.
To kuma da kayo shimfiɗa wadda kusan inda ba don wannan shimfiɗar ba zai wahala ga mai sauraro ko mai jin wannan shiri ya fahimci haƙiƙanin wato inda wannan dambarwa ta ranar 4 ga wata ta taso. To amma a taƙaice, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna da kamar minti 1. Shin ita uwar jam'iyya ta ƙasa ba ta ɗauki wani mataki wato na ladabtarwa ko kuma na horo ga irin waɗannan mutane da suke kawo kancal wato a mataki na jam'iyya a jihar Kano?
Wato kafin matakin horo ko ladabtarwa, ita jam'iyya, saboda mu jam'iyyar adawa ce, kullum sai kana lallaɓawa, kar ka ba da kafa da gwamnati da jam'iyya mai mulki za su shigo su yi maka ta'adi. Wannan shine kallon da muke ta yi mu a janibinmu, shi muka ta kallo, muna bin abubuwan sannu-sannu, ana ta haƙuri, ana haɗewa.
Amma kuma akwai dokoki wani rabu.
cewa Za a zuwa abin.
Akwai dokoki.
Ita jam'iyyar ta ƙasa ita ma sai take ganin bari ta bi hanya ta lallashi. Akwai lokacin da aka kafa wato ƙarfan kwamiti na sulhu, an kafa sau ɗaya, sau biyu, sau uku.
Get in brief.
Wannan kwamiti na sulhu ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin ɗan takarar shugabanmu Mr. Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar. To mataimakinsa Peter Obi shi ya jagoranci tawagar. Akwai tsohon gwamna na Ogun Gbenga Daniel, akwai tsohon gwamnan jihar Cross River Liyel Imoke, akwai sakataren jam'iyya Sanata Tsauri, akwai wasu manyan 'yan jam'iyya, akwai wani Alhaji Yaya daga Adamawa da wasu manyan mutane. Aka kafa kwamiti su tafi Kano su zauna da wannan gungu na su Aminu Wali da kuma shugabancin jam'iyya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Da aka je aka ce to ya za a, suka ce a tafi gidan Sanata Bello Hayatu a zauna. Saboda haka ya ce to shi ai ya je gidan Sanata Bello, ya je gidan Aminu Wali, ya sake komawa, ya sake komawa. Malam Ibrahim Shekarau ma kafin ya bar jam'iyyar nan na je gidansa, na sake zuwa gidansa, sun bani guri mun je, ba su taɓa zuwa gidana ba, su taɓa cewa an bada inda za a zauna ba, duk na je, amma duka abu ya gagara. Aka ce to da yayi haƙuri, yanzu gidan Sanata Bello Hayatu za a je a zauna. Ya ce madalla, inda za a samu maslaha a ji. Aka tafi gidan Sanata Bello Hayatu, aka je aka zauna. To ba ma shi Kwankwaso ba, tun daga kan Peter Obin zuwa Liyel Imoke zuwa Gbenga Daniel zuwa duk wanda yake cikin abin nan, ba wanda ya tsira. Mu kun ci amanan mu, kun ɓata mana, kai wani mun yi magana da kai ban ƙara jin ka ba, kai ma ran nan da muka yi magana kace zaka kira ni baka ƙara kira na ba. Zance maimakon maslaha sai aka ƙare kaman a ce Allah ya tsine muku albarka. Ba girma, ba arziki, ba kalma mai daɗi. Hakan muka gama wannan zaman mitin ɗin. A ƙarshen zaman mitin ɗin shi Gbenga Daniel yake cewa, ah to wai yanzu me muka tsaya a kansa, me za mu tashi a kansa? Kamar mun zo ai ba a ce komai ba. Sai Kwankwaso ya ɗaga hannu ya ce to ni ina da shawara, mutanen kaman akwai fushi da yawa. To na farko dai ba mu buƙatar fushi da yawa a cikin tsarin tafiyar siyasa. Na biyu, ina so in ce idan ɗan takararmu na gwamna ba za ku iya zaɓarsa ba, ko me dalilin ku, to shi ɗan takararmu na shugaban ƙasa kun yadda kuna yin sa, mun yadda muna yin sa. To mu haɗu da ku mu aje wannan tamu ta gida, mu haɗu da ku mu yi aiki iya aiki, shi ya ci zaɓe a Kano. Idan kun zaɓi ɗan takararmu, Shine abin da muka fi jin daɗi ma dalla ya fi daɗi. In ba za ku iya zaɓensa ba, kar ku damu. Ba za mu ɗaɗa kanmu da ƙasa akan wannan ba. Mu tafi a haka, mu samu aƙalla mahaɗa yanzu cewa za mu zaɓi ɗan takararmu na shugaban ƙasa, duk rintsi duk wahala, za mu haɗa hannu, za mu haɗa kai, za mu yi duk abin da za mu yi mu ga ya ci zaɓe a jihar Kano. To wannan ɗin ma ba su yadda an yi wannan ɗin ba, domin ba su zaɓe shi ba, yanda ba su zaɓe mu ba, shi ma ba su zaɓe shi ba, ba su ma ƙara halartar wani taro da za a tattauna dabaru da hikimomi na zaɓe da cin zaɓe a kan ɗan takarar shugaban ƙasar ba. Wannan haka aka taho da su. Bayan wannan akwai na Makarfi. Kwamitin Makarfi shi ma ya je ya zauna da su. Duka dai wancan labarin na kwamitin Peter Obi shine labarin kwamitin a tsohon shugaban jam'iyyar PDP na riko Ahmed Muhammad Makarfi. Haka suka je, haka aka taso. Mu daga gurinmu muna cewa su faɗi yadda suke so a yi. Su kuma haka za su yi ta bori kaman ba wanda ya isa, kaman su in ba yanda suka ce ba. To yanda suka ce ɗin ma su ma ce ɗin a zo an yi formula ce, wato dabaru ko hikima ko abin matakai da za a ɗauka na raba tsarin yadda za a yi shugabanci a jiha. Ba mu muka yi ba, jam'iyya ce a nan ƙasa ta kafa kwamiti na ƙoli ya yi mata akan jihohi, ba Kano ba, jihohi da yawa, su Sokoto, su Kanan, su Jigawa, su ina ne, haka aka yi. Yanda aka ba su haka aka ba mu. Amma suka ce, suka shure, suka ce ba su da shi ba. Shi ma ba mu muka yi ba. To haka ake tafe, mu bi muke sannu sannu, a yi haƙuri a tafi sannu, amma dai har yanzu sun ƙi, sun bijire. Kuma yanzu sai ka ga cewa ƙarfinsu ya fi a jam'iyyar APC. Ganduje ya sa su a jihunsa na hagu, jam'iyyarsa ta APC tana hannun dama. Sanda yake son buƙata da su sai ya biya bukatarsa da su, sanda zai tsokane ko ya yamutsa wa jam'iyyar PDP zarafinta a jihar Kano, sai ya sa hannunsa na hagu ya ɗauko su a jihun hagu ya fito da su, su biya mu buƙata mai da su a jihu.
Haka. To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan shimfiɗa da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi dangane da wato ainihin dambarwa da take faruwa a jihar Kano da kuma dambarwar da ta faru a Kaduna a sakamakon wato ƙoƙarin lalubo shugabanni da za su jagoranci yankin arewa maso yammacin ƙasar nan a jam'iyyar PDP. Shirin na musamman ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo daga hutun rabin lokacin, za mu ɗora mu ji wato ainihin haƙiƙanin abin da ya faru a Kaduna bayan wannan shimfiɗar da babban baƙon namu ya yi mana. Shiri na musamman ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM. Shirin da ni Muhammad Isaka Usman na shirya nake kuma gabatar da shi. A dakace mu, muna dawowa.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗingin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Shiri na musamman ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa a kan decoder Star Times ta NTA a mita 400 da kuma gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano da Sokoto. Shirin da ni Muhammad Isaka Usman na shirya nake kuma gabatar muku da shi a yau. Babban bakon namu a cikin wannan shirin shine wato Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, tsohon mataimakin wato ɗan takarar gwamna na jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a shekara ta 2019, wato Abba Kabiru Yusuf. Haka. To bari mu ɗunguma cikin shirin kai tsaye kamar yadda muka ɗauko. Mun alkawarta muku cewa bayan shimfiɗar da shi Comrade ɗin yayi dangane da irin wato kutungwila Da cin amana da kuma rashin wato ainihin tabbas da wasu 'yan tsiraru a jam'iyyar, wanda kuma suke tutiyar cewa su ne na bara su ne na bana a jam'iyyar, suka dinga shiryawa a jihar, wato wanda kuma shi ya kai ga dambarwar da ta ɗaure wa 'yan Najeriya kai dangane da taron wato 4 ga watan Afrilun wannan wata a jihar Kaduna. Wato za mu taɓo wato ainihin batun da ya faru bayan wannan shimfiɗa domin fahimci haƙiƙanin wato abin da ya haddasa waccan dambarwa da kuma warwara da ake ganin uwar jam'iyya za ta yi da kuma wato ainihin ɓangaren halattattun 'yan jam'iyyar ta PDP a jihar Kano. Comrade Abdulsalam, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Madalla. A baya ka yi warwara, ka ba wa masu kallo da sauraro wato ainihin sura ta ainihin abin da ya faru kusan a ce tun daga dawowar ku cikin wannan jam'iyya ta PDP da kuma wato ainihin abin da ya faru a ranar 4 ga watan Afrilu a Kaduna. Wato kusan masu sauraronmu da masu kallo da sauraro za su so su ji shin haƙiƙanin me ya faru ne a wannan fili har kusan a ce aka gwamutse.
To, kamar yadda nake bayani ko na yi bayani a baya, wannan shine yadda aka taho. Abin da yasa don in baka fahimci masu wa ake magana da su ba, kuma akan me ake magana, to yana da wahala ka gane ko ka iya haɗa ma'anar abin da ya faru a Kaduna. Wannan yan hakan muka taho. Mutanen nan duk bayan sun yi wannan ayyuka, sun wa APC da Gandujiya ko gwamna Ganduje aikin da yake buƙata na kawo tashin tashina da kawo rabuwar kai, ya yi musu tukwici, ba su yi masa kyauta ba. Banda kuɗi da aka bayar, an ba su mukami na kwamishina na ma'aikatar ruwa, an ba su mukami na manajin darakta na gidan zu na jihar Kano, kuma an ba su mukamai a ƙananan hukumominsu bayan wancan zaɓe na ƙarya da suka shiga. An ba su kansiloli da masu ba da shawara ga shugabannin ƙananan hukumomin, kowa a cikin ƙaramar hukumarsa.
Sannan duk kuna da tabbas da shaida akan
Duka ba wanda ba mu da tabbas da shaida. Sadiq Aminu Wali shine kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar Kano yau ɗin nan, yanzu nan da nake maka magana shine, in ba yanzu yanzu nan ya sauka ba.
Kana nufin ɗa ne ga Aminu Wali?
Ɗansa ne na cikinsa, ba kuma kawai ɗansa na cikinsa ba, a'a, jam'iyya ma ta PDP ya nemi wa takarar gwamna a kakar zaɓe ta 2019, bai sami iko ba, mutane ba su ɗauke shi ba. Ƙarewa kenan, wato ma ɗan jam'iyya ne kuma ɗansa ne na cikinsa. Amma sakamakon wannan wato yaƙar jam'iyya da yi wa jam'iyya maƙarƙashiya da zagon ƙasa da suke ta yi tsawon lokaci da abubuwan da suke taimakawa gwamnatin APC don rugurguza jam'iyyar PDP ɗin a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, wannan shine tukwicinsu. Kuma wannan tukwici na kansiloli, na masu bawa ƙananan hukumomi shawara, na kwamishina, na manajin darakta a jiha, na SASA da SSA na gwamna, na permanent secretary da permanent secretary a jiha, duka an ba su. Ai abubuwa ne ga su na a fili, ai ba da wasu mutanen ake ba, da mutanen Kano ake. Kuma a fili ake, ba zai ɓoye ka ce kwamishina a ɓoye yake ba. Yanzu a cewa ne Sadiq Aminu Wali, a sunansa kenan, kuma shine kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar Kano, kuma ɗa ne na cikinsa, ba wai ɗan wani ba ko ɗan ɗan uwa, ɗansa ne na cikinsa, shi ya haife shi kuma shi ya tsaye da shi takara. To wannan bukatu kuma babban dalilin rigimar gaba ɗayanta ai ta cewa ba a tsaye da Sadiq Aminu Wali ba. Duk wanda ba zai tsaye da Sadiq Aminu Wali ya yi takara a Kano ba, to abokin gaba Aminu Wali ne, abokin rigimar Aminu Wali ne da wanda suke tafe da shi. Duk abin da za su yi za su yi, ko me zai faru ya faru, ba abin da ya dame su. Wannan shi ya taho kan maganar zaɓe na shiya. Zaɓe na shiya, kamar yadda nake faɗa, zaɓe ne da ake yi shiyar mu ta arewa maso yamma jihohi bakwai ne. Duk mukaman da suke na arewa maso yamma an kasa, kowace jiha an bata. A al'ada haka ake yi saboda girma da arziki, saboda zaman lafiyar jam'iyya, a rage tashin tashina da rashin fahimta da gunzugulu a cikin jam'iyyar.
A tsarin ku na 'yan jam'iyyar PDP
Sai a yi tsari na fahimtar juna.
Haka.
Bukami, saboda in ka zo wani gurin in ba a yi wannan kasan ba, sai a zo a zaɓe, in ba kai sa'a ba sai jiha ɗaya ta tashi da mukamai 10 ko duka.
Wato duk wani nau'i ne na falsafa karɓa-karɓa.
Karɓa-karɓa misali, kuma kowa ya ji ane da shi. Shi yasa sai a zauna, jihohi bakwai muke da su a arewacin Najeriya maso yamma, to kowace jiha a kasa tana da mukami kaza, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowace gwargwadon nata yadda abin nan ɗinta yake. Haka na ƙasa ma in ya zo, shugabancin jam'iyya na ƙasa wanda aka turo nan shiyar, shi ma haka ake jajjefa shi. To wannan yadda ake yin nan shine mu 'yan adawa ne, jam'iyyar adawa ce. Yadda za mu zauna lafiya shine kan mu zo mu ta karo da juna, mu samu wata maslaha. Ita demokaradiyya gaba-gaba ce. Saboda haka aka zo aka yi wannan tsare-tsare, kuma shugabannin shiyarmu, jagorori da ake cewa stakeholders da turanci, suka zo nan Abuja a gidan Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto, suka zauna, aka yi girma da arziki, aka ce an sahale wannan tsari da aka yi. A cikin tsarin, Kano tana da kasan mataimakin shugaba na shiya, National Vice Chairman kenan, Northwest. Kano tana da shugabar mata ta shiya, zonal woman leader kenan, Northwest. Kano tana da dattijan jam'iyya, ex officio kenan na shiya. Kano tana da dattijan jam'iyya na ƙasa, national ex officio. Tana da mukami huɗu kenan. Ya za a yi? Sai Kano ta koma gida, sai a kira shugabannin jam'iyya, maga'isanta, stakeholders, kamar yadda na arewa maso yamman nan suka zauna Abuja suka zartar. To mu kuma sai mu je mu zauna, kowace jiha ta je ta zauna a gida, ga mukaman da aka bamu, suwa za a sa? Sai a sa ma'aunai, sai a fito da mutanen da aka yadda masu kishin jam'iyya ne, masu basira ne, masu wato cikakken abin nan kamala ne na wanda ake za su iya tafi da jam'iyyar su ba ta abin da take buƙata. In aka yi, sai mu kawo namu na Kano. Sokoto su ma sun yi haka, sai su kawo. Zamfara sun yi haka, Kebbi sun yi haka, Jigawa, Kaduna, Katsina, sai mu haɗa. Sai a zo sai a ce to wannan shine jerin sunayen da muka yarda cewa za su tsaya, kuma duk mun yarda cewa za su yi takarar nan, babu hamayya, mun sorting out a gida. Sai a zo sai a gabatar da su gaban Congress, taron jam'iyya na shiya. Congress sai su kalle su, dama kai ka san kun je gida kun yi naku, mun je gida mun yi namu, kowa ya yi nasa. Shikenan, sai a zo sai a gabatar da su, sai a kaddama. To wannan shine abin da ake kansa, shi aka saba, shi ake yi. Amma saboda wasu bukatu na san kai ko na ƙashin kai, sai gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal yake ta hararawa, yana son shi ya ɗauki wannan shugaban shiya na jam'iyyar PDP, amma ba zai iya ɗaukarsa a Sokoto ba saboda kasan bai kai shi Sokoto ba. Sai ya ɗauka aka ce zai kai Jigawa. Sai a gaya masa Jigawa sun shekara 9 suna yi, saboda haka babu dalili, ba zai yiwu ma a kai shi Jigawa ba. To shikenan, sai su hararo a Kano. Kaga tun farko magana ce ta fitina, tunda baya cikin abin da aka sa aka baka, kuma nema kake ma wa za ka kira ka sa ya takara. To da ya zo Kano sai yake lalubawa su waye suke rigima da jagorancin jam'iyyar na halal na hakika, su waye suke rigima da jagorancin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To waɗannan gungun gidansa Aminu Wali su ne tun da suka taho tun 2018, wato 2018, tun zaɓen ciro na jam'iyya, suke da miki a cikin zuciyarsu da ba za su yafe ba na ne na Sadiq Wali bai samu nasara a takara ta ciro na cikin gida ba.
Shin a kanan nan kullum muna ganin yadda al'amura suke tafiya, misali a siyasance. Shin idan aka taho a jam'iyyance, a jama'ance, wake da jama'a ne a jihar Kano nan?
Ayo jama'a, ai mu da muka tsaya zaɓe muka ci. Ai wato da ake cewa ko da gani ma ba tambaya. Ai abin nan a fili yake a buɗe. Da gungun sa Aminu Wali, da gwamnatin tarayya, da ta jiha sun tsaya zaɓe, sun yaƙe mu, sun goyi bayan Ganduje. An yi amfani da duk abin da ake da shi a duniya na jami'an tsaro, na jami'an zaɓe, na kowa da suke da iko a kansa, tare da wannan gungun 'yan afasa kowa ya rasa ɗin.
Sun haɗu sun yaƙe mu, kuma mun kada su zaɓen. Nake gaya maka cewa mun ci zaɓen da ƙuri'a 26,000, kuma ƙuri'a gama ma da ba a gama ƙirga ta ba, ba a ƙirga da ita ba kai. Ita kanta muna da tazara, mun ba su rata na ƙuri'a 15,000. In ka haɗa 15,000 da ƙuri'a 26,000, muna da tazara tsakaninmu da su na ƙuri'a 42,000. Amma aka yi amfani da ƙarfin iko da ƙarfin tsiya, aka bankara, aka murɗa. Saboda haka shi kansa gwamnan Kano ai tukwicin da yake ba su ai na guda ne, ba na wai riyale ko haƙiƙa wai wani taimako, a'a, sun masa guda sanda aka kwata aka bashi, sun masa tafi sanda aka kwata aka bashi. Amma duk abin da suka kai masa ɗauki na a haɗu da su a kada mu zaɓe bai yiwu ba. Amma an haɗu da su an ƙwace zaɓenmu ya yiwu, sun yi tafi, sun yi guda, kuma an ba su ladan maguɗiya, an ba su muƙamin kwamishina na harkokin ruwa a jihar Kano, an ba su mukamai na MD MD, an ba su na kansiloli, an ba su na SA SA, cikinsa suke, kuma har yanzu ba su daina ba. To ya ɗauko su ya ce shi kenan a ɗauko ɗaya daga cikinsu, shi ne zai zo ya takarar mataimakin shugaban jam'iyya na shiyar arewa maso yamma. Ba ruwansa da mu me muka je muka yi a Kano, ba ruwansa da tuntuɓar jagorancin na jihar Kano, kawai ya ɗauki fom ya bashi. Saboda haka duka ko ina sun kawo nasu lami lafiya lau.
Shi gwamnan Sokoto kenan.
Sai aka zo Gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal. Saboda haka sai aka zo, sai mu a jihar Kano sai aka ce matsayin kujeranmu guda ɗaya akwai ɗan takara a ciki. A ina son gaya ma ya mai mu a zaɓe a siyasa a ba mu shakka zaɓe, ba mu taɓa shakka zaɓe ba, amma ba mu yadda da yankan baya ba, ba mu yadda da wato cushe ba, ba mu yadda da coge da rainin wayo ba. Wannan shine kawai abin da ya kawo wato rashin fahimtar. Saboda haka nan da aka zo aka ce gashi ta 'yan takara biyu, to garin ya za a samu haka? Sai aka kira taro na maga'isa na shiya, suka je suka zauna a hotel ɗin Sule Lamido former gwamna na tsohon gwamna na Jigawa. Aka zauna, garin ya aka samu haka? Aminu Waziri Tambuwal shi ya sai fom ya bawa Sanata Bello Hayatu. To kai dan me za ka yi haka? Ai ba daidai ba ne, tunda yadda ake tahowa girma da arziki an to babu dalilin da wani zai tafi ya je shiga wata jiha. Shishigi ne, kuma ƙoƙarin ƙirƙiro fitina ne da kawo rashin fahimtar juna da ƙara rarrabuwar kawuna.
To amma ku ba a siyasance ba ku ga mai yiwuwa yana da wata manufa bace ta siyasa ko yana so ya tallafa muku?
Kuma mutanen nan Manufarsa ta siyasar ita ce ai ba zancen tallafawa.
Misali.
Ai shine yake gaya ma buƙata ce ta ƙashin kansa. Ana raɗe raɗin yana son zai fito takarar shugaban ƙasa kuma zai nemi zaɓe na ciro. Shi ya san cewa 'yan gidan Kwankwaso, 'yan Kwankwasiya ba nasa ba ne, saboda haka in ya je Kano bari ya nemi wasu wato ruɓaɓɓiyar ƙaya ya amfani da su. Shi gara komai, gara kowa ma, gara komai ya faru da a ce shi bai riki wani abu a jihar Kano ba. Saboda haka ya tafi ya ɗebi wannan tsumman. Kuma kamar yadda nake faɗa, a tafiya ta siyasa babu inda suka, babu ƙwaya ɗaya daga cikinsu da ya nuna yana da wani kwarjini a gurin mai zaɓe a jihar Kano tsawon shekara kusan 20 da suka gabata. Dukkaninsu gaba ɗaya wannan zaɓukan da aka yi ba wanda bai faɗi akwatinsa ba. Dukkaninsu gaba ɗaya ba wanda ya ci akwatinsa a zaɓenmu da aka yi na jihar Kano na 2019.
Na ƙofar gida kenan. Na ƙofar gida.
Akwatin da yake zaɓe ba wanda ya ci, dukkaninsu gaba ɗaya, yana ƙara nanatawa, dukkaninsu ba wanda ya ci akwatinsa da yake zaɓe a kakar zaɓe da aka zaɓe mu ta 2019, duk da wancan ɗaukin da suke tafiya su je su abin nan. Saboda haka abu ne guda biyu. Na farko, an raba an ba kowa, kowa ya je fito da nasa, me ya kawo ka cikin nawa? Akwai raini, akwai izgilanci, akwai gadara. Kuma in ka tafi can ƙarƙashin maganar, akwai yunƙuri na wargaza jam'iyyar a jihar Kano. Kuma ita uwar jam'iyya ta ƙasa dama ai ya kamata ta fahimci cewa bai kamata ta yi wasa ko ta yi sassauci akan duk wani abin da zai taɓa mata tsarin jam'iyya a jihar Kano ba. Domin kamar yadda na ba da shimfiɗa, jihar Kano a siyasa, a zaɓe, a yawan ƙuri'a, Kowa ya san irin tasirin da take da shi, ba ɗan kaɗan ba ne. Kuma ina son in ce ba cika baki nake ba, duka arewa maso yamma, dukkanin arewa maso yamma, ba inda kusan PDP take da abin da kake iya cewa wato tabbas ko garanti na za ka ci zaɓe. Jama'ar sun taho suna yi, al'umma sun yarda da shugabanci, sun yarda da jagorancin wannan jam'iyyar a wannan jihar, kuma tana da kuzari, kuma cikin aiki da motsi take kullum. Banda Kano, ba na jin Kano tana da na biyu a faɗin arewacin Najeriya ma, ba ma arewa maso yamma ba. Kuma magana ƙuri'a a siyasa, ko APC kake ko PDP kake, kar kai wasa da Kano. Me yasa su Janar Muhammadu Buhari da tafiyar shugabanci na APC, duk da abin da Ganduje ya yi na maganar dala, kowa ya gani. Buhari an ce sai dai kusa zazzaɓi saboda labarin dalar nan da ya zo aka tabbatar masa da cewa maganar nan fa ba abin nan ba ne. Amma haka ya tafi je daga hannunsa saboda wai ba za su faɗi Kano ba. Wani yana nuna ma mahimmancin jihar Kano da matsayinta da ƙuri'u da zaɓe da siyasa a tafiyar siyasa kowace ce a Najeriya. Saboda haka bai kamata jam'iyya da maga'isan jam'iyya ma na arewa maso yamma da na arewacin Najeriya da na ƙasa su zira wa Aminu Waziri Tambuwal ido saboda buƙatar ƙashin kansa. Saboda buƙatar ƙashin kansa ya zo ya ce zai kawo dabaga, zai kawo hargitsi, zai kawo rikici a reshenta na jihar Kano ba. Kuma wannan rikicin na reshenta na jihar Kano, in ya yadda cewa ya haifu ya kankama, to wuta ce da sai ta lashi kowane sashe na arewa maso yamma, kuma sai ta lashi kowane sashe na arewacin Najeriya. Wannan shine kai mu lokacin zaɓe aka shiga dattijai maga'isa ana gobe zaɓe, wannan abin da ya taso suka je aka ce ba haka za a yi ba, a zauna a duba a ga abin. Saboda haka suka shiga ɗaki suka ce to abin da za a yi yanzu dai an gane kuskure, yanzu mun yadda list ɗaya za mu tak kamar yadda muka saba, unity list, wato list na haɗin kai. Kai shugaban shiya mai barin gado, Eh, kai shugaban shiya mai barin gado da ku shugabannin jam'iyya na jihohi ku bakwai, ku je ku zauna da shugaban shiya mai jiran gado, ku fitan mana da list guda ɗaya, unity list.
We have 2 minutes.
Kai chairman na Kano, ku tafi ku je ku zauna a yi list ɗaya, gobe ku kawo mana mu ƙaddamar, mu tabbatar, mu tashi. Haka za a yi, haka za a yi. To madalla madalla, to alhamdulillah, to ba rigima, an warware. Amma ana tashi, waɗannan dattijai, waɗannan manyan mutane da suka zauna, kuma bayan awa ɗaya ko ƙasa da awa ɗaya sai kuma aka kira wani sabon mitin. Shi jagoran tafiyar siyasar namu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba a kira shi ba. Ciyaman ɗinmu na jam'iyya, Alhaji Shehu Wada Sagagi, ba a kira shi ba. Sai aka tafi bayan su, sai aka je aka yi wani mitin cewa kai a rabu da wancan tsari da muka yi, wancan yarjejeniya, wancan amana da muka kulla, a ƙyale ta, mu dawo kan mu za mu zaɓi wancan ɗan takara daga gidan Aminu Wali. Saboda me? Saboda Aminu Waziri Tambuwal ya nemi alfarma, ya bi da waya yana ta abin nan, shi a taimake shi, shi kaza kaza kaza. To kar mu watsa masa ƙasa a ido, a haƙura mu je mu zaɓi wannan ɗan takara na gidan Aminu Wali. A to shikenan, tun da ran tun da siyasa ake, sai muka fara samun rahotanni cewa ai ga abin da za a yi. Muka je muka same su inda suke mitin. Me kawo wannan? Kowa ya tsuru tsuru. Kaga yankan baya ya zo, cin amana ya zo. Kuma daga nan, daga inda muka je muka same su suna mitin, sai suka sake janyewa, suka sake koma wani gurin. Sai aka ce gobe da safe a yi maza a shiga gurin taro, a fara zaɓe da wuri kafin ma delegates su fara su gama haɗuwa an gama zaɓe. Saboda haka muna gida da safe, su kuma nan an kira mitin na maga'isa again cewa su zo su sake zama a ƙara warware abin nan. Ashe jan hankalin su kawai ake. Sai kuna gaya mana cewa ga can ana zaɓe. Ɗan takarar bai zo gurin zaɓe, shi ba a gaya masa za a fara zaɓe daidai wannan lokacin ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ba a ce ya kawo agent da zai wakilce shi ba, wakilinsa a gurin zaɓe. Na uku, dama da ake bayarwa ɗan takara ya zo ya gaisa da delegate, yi magana da su, tunda ba wannan shirin.
Saboda haka ba a tafi gida gida ana yawon kamfen ba. Da mun san wannan, mu mun iya zaɓe, mun shiga zaɓe, mun ci zaɓuka, ba ma shakkar zaɓe kowane lokaci.
To kuma
Amma dole sai muka zo muka ce to, ya ce to shi bai da wannan abu na ɗin ba. Ana cikin wannan sai gwamnoni da jagororin nan suka taho, sun taho gurin zaɓen suka shigo. Shigo wasu sai suka shigo kowa da ayarinsa. Sai aka zo aka tarar ɗan takarar mai yana wannan wato abin da cewa ƙorafi bai yadda ba. Sai nan da nan guri ya mutse, wasu suna a ba komo, wasu suna a da komo, wasu suna mun yadda, wasu suna bai yadda ba. Sai guri ya hargitse, sai rikici, sai hargitsi. Saboda haka masu gudanar zaɓe suka ce yanayin da ake ciki nan gurin ba zai yiwu a ci gaba da harkar zaɓe ba. Kuma suka taɓa alli hedikwata ta ƙasa suka ce da su zaɓe an ɗage zaɓe sai illa masha Allah za a zauna a sake bin abubuwan nan a duba a ga yadda za a gyara a samu maslaha.
To kamar tambayar mu ta ƙarshe, duk da cewa mun cinye lokacin, a takaicen takaicewa, yanzu a wani mataki kuke, wani kuma shiri kuke yi dangane da zaɓe na gaba tun da ita uwar jam'iyya ta ɗage zaɓe?
To wajen jam'iyya ta ɗage zaɓe, tana nan tana zama da shugabanni, sun zauna shekaran jiya, jiya ma an zauna, gobe ma za a zauna. Muna nan muna sauraron meye umarnin da zai biyo baya Daga uwar jam'iyya.
daga uwar jam'iyya.
Amma kiran mu dai shine gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya kamata ya lura da cewa siyasa babu gaba a cikinta. Ya kamata ya yarda cewa siyasa babu gadara, babu gatsali a cikinta. Ya kamata ya gane cewa haddasa fitina a cikin rassan jam'iyyar PDP a arewa maso yamma koma wani sashen daban ba zai haifar da jam'iyyar ɗa mai ido ba, kuma ba zai biya masa buƙata ba. Kuma shugabanni ya kamata su taka masa birki, su ja hankalinsa.
Haka. To kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, na gode da wannan gayyata da na maka a wannan shiri na musamman, wanda kuma ka fito ka bayyana wato gaskiyar abin da ya faru da kuma ɗauko dogon tarihi na bayyana wato inda aka taho domin wato ainihin 'yan Najeriya su fahimci gaskiyar halin da ake ciki. Barkanmu da sake saduwa wasu.
To madalla, na gode ƙwarai da gaske.
To madalla. To masu kallo da sauraro, da wannan jawabi na Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ne wato shirin na musamman ya zo ƙarshe. A madadin babban bakon namu a yau, wato Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da kuma injiniyoyinmu da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala. Ni da na shirye shirin na gabatar, wato Muhammad Isaka Usman, nake muku sallama, a lalube mu a wani jikon.